An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Kai Havertz, bayan da aka bayyana cewa ɗan wasan yana ɗaya daga cikin jerin sunayen ƙungiyar da ke nema a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, Carlo Ancelotti, ya yaba da ɗan wasan gaban na ƙasar Jamus. Haka zalika, Chelsea a buɗe take don tattaunawa kan ficewar Havertz, amma suna son kuɗi mai afki akan ɗan wasan, kuma babu magana ba da aransa, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son bayar da euro miliyan 55 zuwa euro miliyan 60 gami da ƙari don siyan ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. An bayyana cewa ƙungiyar ta Juventus a yanzu tana neman a biya ta euro miliyan 90, duk da haka ana ganin cewa ƙungiyoyin biyu za su cimma yarjejeniyar ɗan wasan, kamar yadda suka cimma yarjejeniyar musayan ɗan wasa De Ligt a shekarun baya. An bayyana cewa ƙungiyar ta Italiya suna kallon ɗan wasa Hojlund da kuma Scamacca a matsayin masu yiwuwar maye gurbin Vlahovic, kamar yadda jaridar Corsport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa duk da rahotanni, ɗan wasa Luka Modric bai amince da wani tayi da aka yi masa daga ƙasar Saudi Arabia ba, kuma ɗan wasan ba shi da niyyar karɓar tayin daga ƙasar Saudi Arabia. Shirin Luka Modric ya fito fili, ɗan wasan yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babu wani zaɓi a zuciyarsa tun da daɗewa idan ba ya ci gaba da zama a Real Madrid ba. An bayyana cewa tauraron ɗan ƙasar Croatian ya riga ya amince rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya har zuwa watan Yunin shekarar 2024 makonnin da suka gabata. Saboda ɗan wasan yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya. Haka zalika, an bayyana cewa babu wani canji duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana shirin kammala yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund domin kammala siyan ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham, wanda ake ganin komawarsa ƙungiyar ta Real Madrid ka iya kawo tasgaro ga makomar ɗan wasa Luka Modric a ƙungiyar. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Diego Simeone, ya yi magana akan makomar ɗan wasa Joao Felix, ɗan wasan da ya zauna zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Simeone ya ce, "Joao ɗan wasanmu ne. Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bata siye shi ba," kamar yadda kocin ƙungiyar Pochettino ya yanke shawarar ƙin amincewa da ci gaba da aiki da ɗan wasan. Ɗan wasa Felix zai dawo nan filin wasa na Wanda Metropolitano kuma zai kasance a cikin tawagar 'yan wasanmu, kamar yadda jaridar COPE ta bayyana. Simeone ya ƙara da cewa zai yi aiki tare da mu. Ba ni da matsala da ɗan wasa Joao ko kaɗan, kamar yadda shi kansa ɗan wasan ya san da haka, in ji kocin na ƙungiyar Atletico Madrid ɗin. A cewar jaridar Sweet Portal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na neman yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen kutse gun neman ɗaukar ɗan wasa Granit Xhaka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tare da baiwa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Switzerland yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 tare da zaɓin ƙarin kakar wasa guda ɗaya. An bayyana cewa sabbin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun yaba da ɗan wasa Xhaka. Duk da haka, ana ganin fifikon ɗan wasan tsakiyar na Arsenal shine komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Marco Asensio ya yanke shawarar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasan gaban na Real Madrid mai shekaru 27 zai ƙare ne a ƙarshen wannan watan da muke ciki. An bayyana cewa Asensio ya shirya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kan kwantiragin dogon lokaci. Ba a sanya hannu ba tukunna, amma ana tsammanin za a kammala yarjejeniyar bayan wasan ƙarshe na La Liga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan makon, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana aiki tuƙuru domin ganin ta siyi ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Trevoh Chalobah, kamar yadda jaridar Standard ta bayyana. An bayyana cewa bayan naɗin sabbin mahukunta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta saurari tayin siyar da 'yan wasanta wanda suka haɗa da Serge Gnabry da Leroy Sane a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. A nan kuma a wani furuci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Casemiro, ya bayyana cewa lokacin da na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, na yi sa'ar cewa Bruno Fernandes ya taimaka mini sosai, koyaushe yana tare da ni, ya koya mini abubuwa da yawa game da wannan kulob ɗin.
In ji Casemiro ya ƙara da cewa, "Ina da kyakkyawar dangantaka da ɗan wasa Bruno Fernandes." Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na neman a biya ta euro miliyan 80 akan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ecuador. An bayyana cewa Chelsea na iya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton damar sake samun aron ɗan wasanta Colwill a wani ɓangare na ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasa Caicedo, kamar yadda Jacob Strbak ya bayyana. A nan kuma, sabuwar tattaunawa tsakanin hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wakilin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Martin Odegaard kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi za ta gudana nan da makonni masu zuwa, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa babu gaggawa kamar yadda dukkan ɓangarorin ke da buri iri ɗaya. Shirin shine ɗan wasan ya ci gaba da aiki tare da ƙungiyar ta Gunners, kuma tare da yiwuwar samun sabuwar yarjejeniyar kwantiragi a wannan shekarar. An bayyana cewa Martin Odegaard yana matuƙar farin ciki sosai a birnin London.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 0704529.
0049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.